Labaran na yau za ku ji cewa Amurka ta baiwa gwamnonin ƙasar nan bayanan sirrin tsaron arewacin Najeriya. Jihar Yobe ta buƙaci ɗauki daga Bankin Duniya kan afkuwar ambaliyar ruwa a faɗin jihar. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa Amurka za ta janye dakarunta daga ƙasar Chadi. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan TRC Hausa. Yau Juma'a 26 ga watan Afrilun shekarar 2024, wacce ta yi daidai da 17 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Gwamnonin Arewacin Najeriya sun kammala taron da suka je Amurka kan matsalar tsaro. Gwamnonin sun ce sun samu bayanan sirrin tsaron jihohinsu a Amurka fiye da yadda suke samu a Najeriya. A tattaunawa da manema labarai suka yi da gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda, ya ce an samu dabarun hanyoyi da za su shawo kan matsalar tsaron da ke addabar jihohinsu. Gwamnan ya ƙara da cewa sun ƙaru da dabaru da shawarwarin da za su yi musu amfani wajen shawo kan matsalar tsaron jihohinsu. Malam Dikko ya ce taron kuma ya duba ɓangaren tattalin arziki domin magance matsalar talauci cikin al'umma, inda ya ce hakan zai taimaka wajen magance matsalar tsaro ƙwarai da gaske. Gwamnan ya ƙara da cewa sun tattauna da hukumomi da masana'antu da masu sanya hannun jari akan yadda za su inganta harkar noma da harkar wutar lantarki tare da taimakawa gwamnatoci wajen haƙo ma'adanai da ke akwai a ƙasar nan wanda za su taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin arewacin ƙasar nan. Jihar Katsina dai na ɗaya daga cikin jihohi a arewacin Najeriya da ke fama da matsalar tsaro, musamman ta 'yan fashin daji wanda ke kai hare-hare garuruwa da ƙauyukan jihar, baya ga satar mutane don neman kuɗin fansa da kuma sace dukiyoyin mazauna yankin. A wani labarin kuma, hukumar kwastam ta miƙa wa DSS nakiyoyi 6,240 da aka kama a jihar Kebbi. Jami'an tsaro haɗin gwiwar kwastam, sojoji, 'yan sanda, DSS da kuma hukumar shige da fice ta ƙasa ne suka kama makaman bayan samun bayanan sirri. Kwantrolan kwastam na jihar Kebbi, Iheanacho Ernest Ojike, ya ce hukumar ta damƙa wa hukumar tsaro ta DSS waɗannan nakiyoyin da aka kama. Kwantrolan kwastam na shiyyar ya ƙara da cewa an kama nakiyoyin ne a cikin wasu kwalaye 40 da kuma buhuhuna wanda suke da matuƙar hatsari. Tuni dai aka kama wasu mutane biyu da ke da makaman kuma an gurfanar da su a gaban kuliya, inda alƙali ya ba da umarnin tsare su. Kamar yadda kwantrolan kwastam na shiyyar Iheanacho Ernest Ojike ya shaida. A nan kuma jihar Yobe ta buƙaci ɗauki daga Bankin Duniya kan afkuwar ambaliyar ruwa. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya nemi Bankin Duniya da ya kawo musu ɗauki tare da ƙara ƙaimi ga ƙoƙarin gwamnati na samar da hanyoyin magance ambaliyar ruwa da ake sa ran za a fuskanta a wannan damunar ta bana. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai da harkokin 'yan jaridu na gwamnan, Mamman Muhammad, ya fitar a Damaturu. A cewar sa, Gwamna Buni ya yi wannan kiran ne a lokacin da ya karɓi tawagar Bankin Duniya da na shirin ACReSAL da suka kai masa ziyara. Gwamna Buni ya bayyana cewa matakin da ya fi dacewa don daƙile ambaliyar ruwa shine gina magudanan ruwan da za su bi da ruwa a garuruwan da ke da wannan matsalar a faɗin jihar. Shugaban tawagar ta Bankin Duniya, Mrs. Joy Iyaga Ageni, ta ba da tabbacin baiwa gwamnatin jihar goyon baya domin ceto al'umma daga ambaliyar ruwa. Ta kuma yaba wa gwamnatin jihar Yobe bisa samar da yanayi mai kyau wanda zai inganta ayyuka da shirin na ACReSAL na Bankin Duniya a faɗin jihar. A wani labarin kuma, a kwana-kwanan nan ne aka fuskanci ƙarancin man fetur a faɗin ƙasa Najeriya, inda a jiya kamfanin mai na ƙasa NNPC ya fitar da sanarwar cewa an shawo kan matsalolin da suka haifar da ƙarancin man fetur da ake fama da shi a sassan ƙasar nan. Hukumar NNPC na sanar da cewa ƙarancin man fetur a sassan ƙasar nan ya samo asali ne daga tangarɗar kayan aiki kuma an shawo kan matsalar. Da yake tsokaci kan ƙarancin man fetur ɗin da ya sa har aka fara sayar da lita ɗaya kusan 1,000, kakakin hukumar NNPC, Olufemi Soneye, ya jaddada cewa babu maganar rage farashin litar man fetur. Ya ƙara da cewa za a ci gaba da sayan litar man fetur kamar yadda yake a da. An dai ta jita-jita cewa akwai yiwuwar a rage farashin man fetur ne, shi ya sa 'yan kasuwa suka ƙi zuwa ɗauko man. Sai dai wannan jawabin na kakakin hukumar NNPC ya sa murna ta koma ciki, domin kuwa jama'a tuni suka fara bayyana ra'ayoyinsu dangane da farashin da ya kamata a ringa sayar da tataccen man fetur a ƙasar nan.
Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Idan za mu yi dubi da gasar Premier League ta nan na gida Najeriya, za mu ga yadda Rivers United ta lallasa Katsina United da ci 2-0. Rivers dai ta zura ƙwallayenta ne ta hannun Deputy da Kezi. Hakan na nufin Katsina United na mataki na bakwai a teburin Premier League na Najeriya, ita kuwa Rivers tana mataki na 12. Idan kuwa muka ƙetara zuwa ƙasar Ingila, za mu ga a wasan gasar Premier League da aka buga a jiya, za mu ga Manchester City ta lallasa Brighton da ci 4-0. Wannan dai ka iya cusa bakin ciki wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Liverpool, wanda ke nuna cewa idan dai har Man City ta ci wasan kwantanta na nan gaba, za ta iya hayewa kan Arsenal ta zama ita ce ta ɗaya a teburin Premier League. Manchester City dai ta zura ƙwallayenta ne ta hannun Kevin De Bruyne da Phil Foden wanda ya ci ƙwallaye biyu da kuma Alvarez. Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR.
To madalla, a gaida Malam Sabiu. Da ƙasashen ƙetare, Amurka za ta janye yawancin sojojinta daga Chadi da Nijar, yayin da take ƙoƙarin maido da muhimman yarjejeniyoyin da suka shafi rawar da sojojin Amurka za su taka wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci, in ji ma'aikatar tsaron Amurka a jiya Alhamis. Dukkan ƙasashen Afirka biyu dai na da hannu a yunƙurin da sojojin Amurka ke yi na yaƙi da ƙungiyoyi masu tsatstsauran ra'ayi a yankin Sahel, amma gwamnatin mulkin Nijar ta kawo ƙarshen wata yarjejeniya a watan da ya gabata wacce ta baiwa sojojin Amurka damar gudanar da ayyukansu a ƙasar da ke yammacin Afirka. A cikin 'yan kwanakin nan makwabciyar Nijar ɗin wato Chadi ita ma ta nuna shakku kan yarjejeniyar da aka cimma ta shafi sojojin Amurka da ke aiki a ƙasar. Sakataren yaɗa labarai na Pentagon, Manjo Janar Pat Ryder, ya shaida haka a jiya Alhamis yayin wani taron manema labarai cewa Amurka za ta mai da kusan dakaru 100 da ta girke a ƙasar Chadi. Wani jami'in Amurka da ya nemi a sakaye sunansa ya ce wasu gomman dakaru na musamman da ke ƙasar Chadi a matsayin masu tsara tsare-tsare da masu ba da shawara za su koma Jamus a yanzu. Ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin ya sallama da ku ga bitan muhimman kanunsu. A labaran na yau kun ji yadda Amurka ta baiwa gwamnonin ƙasar nan bayanan sirrin tsaron arewacin Najeriya. A cikin labaran na yau kun kuma ji yadda jihar Yobe ta buƙaci ɗauki daga Bankin Duniya kan afkuwar ambaliyar ruwa. Daga ƙasashen ƙetare kun ji yadda Amurka take yunƙurin janye dakarunta daga ƙasar Chadi. Ƙarshen labaran duniyar kenan.